Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Algeria. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Algeria. Wanda mai sauraro, waɗannan rahotanni rahotanni ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Algeria. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka masu mahimmanci, wanda tabbas a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, tabbas za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake gani ya kamata a tafiyar da al'amuran ƙasar Nijar akan ƙasar ta Algeria. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ganin cewa a yanzu haka duk wata ƙasa da za ta ƙulla alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas fa ba za ta kawo wa ƙasar Nijar ɗin ci gaba ba, sai dai ta kawo mata koma baya. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa a yanzu haka fa duk ƙasar da Jamhuriyar Nijar ta ƙulla alaƙa da ita, to babu wani makirci da zai faru a tsakaninsu, sai dai ci gaba ya ta faruwa a tsakaninsu. Domin a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa tun bayan haɗe kan ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suka yi a tsakaninsu, ba a samu wani makirci da suka shirya wa junansu ba. A koda yaushe ƙoƙarin da suke shine su ga cewa sun kare mutuncin ƙasarsu, haka zalika kuma sun kawo ci gaba wanda zai amfanar da talakawa da ma mutanen ƙasar gaba ɗaya. A yanzu haka, mai sauraro, waɗannan rahotanni da za mu saka maka rahotanni ne waɗanda suka ƙunshi ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Algeria a dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakkun labaran, ka saurara ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, muna ƙara tuna maka da ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger da Algeria. Tun zuwan General Tchiani Algeria, mun gani yadda aka gyara alaƙa kuma aka ɗauki wasu alƙawalillika. Ni dai gaskiya a cikin tarihin mu'amalar mu da ƙasashe daban-daban a kusa-kusa nan, ban ga wani ƙasa ba wanda cikin zuwan shugaban ƙasa aka sa yarjejeniya kuma aka zo ake yin su da gaske, ba kawai a takarda ba kuma ba zancen taimako ba. Bayan zuwan General Tchiani, suka yi magana na cewa tare da shugaban ƙasar Algeria an sa yarjejeniyar fara aikin gazoduc. Mun gani déjà an fara aikin gazoduc, an je an sa bututun zai fara daga Algeria, sannan in an gama na Algeria za a yi na Niger, har a je kuma a yi na Nigeria. Mun gani mu'amala ta ƙasashe da ƙasashe, wanda a lokacin da shugaban ƙasar Algeria ya ce su da wajen su ba san su ma Niger rowan komi ba na ilimi ko na kayan aiki. Mun gani ministocinmu da suke zuwa Algeria suna ƙara mu'amala, suna ƙara ilimi na gyaran aiki. Sai muka gani yanzu alƙawalin da aka yi na cewa a Agadez za a yi centre na dialysis. Centre na dialysis shine likita ƙarama dai da aikinta a kawo na'urori su riƙa wanke jikin mutum ga mutane wanda a ƙodansu rankinsu ta ɓace. To wannan abu ne na ceton rayuwa. Kuma aka ce za a yi institute kaman makaranta na bincike na musulunci, da kuma a Tchirozérine ita ma za a yi polyclinic, wata ƴar ƙaramar likita a wurin. Kayan aiki déjà daga Algeria, Sun isa Agadez. Mun gani tawagan ta zo ta Algeria da gubernar kin Agadez da kanshi ya je wurin inda aka zaɓa inda nan ne za a gina center kin na dialysis ko kuma institute kin na Islamic. Sannan kuma aka ce a lokacin da za a fara wannan aikin, shi ma wurin da za a yi ginin polyclinic ta Tchirozérine, shi ma za a fara wannan aikin, cikin cewa ne mu'amala da muke da ƙasashe ya zamanto cewa muna amfana a gaskiyance. Alhamdulillah, muke fatan mu ci gaba da gani. Kuma in kun lura, har mu'amalar mu da ita kanta Algeria kin ya canza. Tunda akwai lokacin da muka gani wai Algeria ta aiko mana ton-ton na gari da mai da ban san ma da tumatir na kwankwani, taimako na raini da aka saba yi ma ƙasashen mu. Muka gani tun lokacin na abun nan, alhamdulillah, ya tsaya. Yanzu cooperation ne ake a sa yarjejeniya, za ku ƙaru da mu, zan mu ƙaru da ku, me za a iya yi. Muke fatan ba da Algeria kaɗai ba, da duka sauran ƙasashe mu ci gaba da ganin mu'amala ta kirki, mu'amala da mu mu amfana, su su amfana. Idan mun shiga ƙasashen AES da alaƙar mu da CPI, kotun ƙasa da ƙasa wanda muka hita daga shi, sannan kuma ƙasar Amurka sai ta ɗauki wannan abun ta so ta yi wani wasan diplomasiyya. Mataimakin babban ofishin da yake kula da mu'amalar ƙasar Amurka da ƙasashen Afirka ya sauka Bamako, sun tantamna don gyara alaƙa tsakanin Mali kuma da AES da ƙasar Amurka. Har a cikin maganan suka yi maganan hitan ƙasashen AES daga CPI, daga ƙungiyar, daga kotun ƙasa da ƙasa. Ƙasar Amurka da suka rubuta rahoto suka ce suna jinjina ma wannan decision kin da ƙasashen AES suka ɗauka don su hita daga CPI, kotun ƙasa da ƙasa, kotun da an maida shi yanzu kawai ana wasan siyasa. Suka ce Amurka tana tare da wannan ra'ayin na AES, kuma dalilin da AES na suka ɗauka na hita daga CPI su ma sun yarda da shi. Ku diba yanzu a diplomasiyance, hujjan da ƙasashen AES suka ɗauka don su hita daga kotun ƙasa da ƙasa CPI daban ne da faɗan da ƙasar Amurka take yi da wannan ƙungiyan. Kotun ita ce ɗaya. Amurka tana faɗa da ita, tana yi mata barazana, mu kuma mun jaye mun ce saboda kotun bata aikinta. Ƙasar Amurka ita kuma tana faɗa da wannan kotun don ta kare azzalumai ne ma zan mu ce. Tunda kotun nan ta ɗauki decision na cewa Netanyahu, Prime Minister ƙasar Yahudawan zamanin nan, ya yi kisan gilla kuma suna so su kama shi. A sababin haka har akwai sababin cewa ba zai iya shiga wasu ƙasashen Europe ba, tunda sun ce in dai ya sauka za su yi aiki da wannan umarnin su kama shi. A sababin haka Amurka, tunda tana goya mishi baya, suka kumtata masu kuma wannan kotun, har yasa akwai manyan juju, manyan ma'aikatan wannan kotun wanda Amurka ta hana musu visa, ta hana su shiga. Duk da cewa ra'ayin ba ɗaya ba ne, amma dan a diplomasiyance Amurka ta ƙara ƙarfafa ra'ayinta, sai ta zo ta kama da ƙasashen AES don su nuna ma duniya su ce kun gani, wannan kotun ba mu kaɗai ba ne muka ce ba su abin kirki, ƙasashen AES ma sun hita. Wannan shine iya siyasa, wannan shine iya diplomasiya. Ba ruwanka da aboki, ba ruwanka da maƙiyi, neman ka kake, neman inda zaka ƙarfafa kalimanka a diplomasiyance kake, neman inda zaka amfana da mutane ko kuma da wasu ƙasashe a diplomasiyance kake. Idan ra'ayinku yana tafiya, za ku ƙarfafa tafiyanku. In kun ɗauki wata decision za ta kama muku, ku nuna ma duniya tare ku ce kuna da gaskiya, to ku yi wani abun. Ba ruwan mu wai mu riƙa gaba da wasu ƙasashe, tunda a da ana tilasta mana mu'amala mu yi da wannan kaɗai kan mu yi da wannan. Sai ku gani akwai ƙasashe wanda ban mu wata ƙaruwa da su, amma wai muna mu'amala da su. Sannan kuma akwai ƙasashe wanda muna iya ƙaruwa da su, amma an hana mu mu'amala da su ko kuma a samu muna gaba da su. Misali biyu zan baku kaɗan cikin gaugawa na cewa wai ziyaran Bakary Yaou Sangare, ministan harkokin wajen mu ga ƙasar Oman, ita ce ziyara ta farko a tarihin duka tarihinmu na diplomasiya a lokacin muna iya karuwa da ƙasar Oman. Na biyu, idan mun koma baya, akwai wani lokaci da ƙasashen Larabawa suka yi faɗa da Qatar har suka so su yi juyin mulki a cikin Qatar. Saudiya a lokacin har ma an kusa haji, sai da ta hana 'yan Qatar wai zuwa yin haji, suka kuntata musu a siyasa.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fitowa.
Su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Haka zalika mutane da yawa daga cikin ƙasar ta Nijar suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ci gaban da ake samu a waɗannan ƙasashe ya ci a ce a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fito da waɗansu sababbi waɗanda za ka ga cewa a yanzu haka ba kowace ƙasa ce za ta kawo wa ƙasar Nijar ɗin hari ba. Kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa ƙasashe da dama waɗanda suke kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar farmaki, to sun kasance suna so a koda yaushe su ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta zamto koma baya a koda yaushe. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas na san cewa a yanzu haka kai ma kana da burin sauyi a ƙasar Nijar, kuma kana da burin ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka wasu suna cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, amma fa ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Idan ma ci gaba ya zo, suna ƙoƙari su daƙile, ba za su bayyana wannan ci gaban ba, wanda hakan sam bai dace ba. Bai kamata a ce kana ɗan cikin ƙasa ba, ba ka son ci gaban ƙasa. Haka zalika kuma idan har an yi wani abin kirki wanda ya kamata a ce a fito a faɗa, ba za ka fito ka faɗa ba, sai dai idan har an yi abin sharri sai ka fito ka faɗa. To tabbas wannan sam-sam bai dace ba. A matsayin mutum na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, bai kamata ya ringa aiwatar da hakan ba. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a matsayinka na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana sauyi a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.